Hukumar 'yan sanda a jihar Kebbi ta samu nasarar cafke wasu mata a unguwar Badariya da ke nan cikin garin Birnin Kebbi bisa ga zargin azabtar da ɗan kishiyarsu wadda Allah ya wa rasuwa a shekaru 2 da suka gabata. Waɗannan kishiyoyin sun yi amfani ne da wani ɗaki na tumaki inda suka ɗaure yaron tsawon shekara 2, ba su ba shi abinci, ba su ba shi abin sha. Amma sai Allah ya ƙaddarci yaron yakan yi amfani da kashin shanu ko kashin waɗannan dabbobi yana cin abinci. Ga dai cikakken rahoto.
Ka gani ko? Ka gani? Ka gani? Ka gani? Gani ko? Ka gani ko?
Sunana Barista Hamza Attahiru Wala, kuma ni ne state coordinator na National Human Rights Commission a nan Kebbi State. A jiya da dare ina gida, wani ya kira ni akan issue ga ya aiko min hoto ce in diba ga social media. Bayan na diba na gani, sai na kira shi. Nace me ke faruwa? Ya ce min wallahi an gaya miki ne a nan garin Badariya akwai wani yaro ana ce mishi Jibril, mamashi ta rasu. So abokan zaman mamashi suka ɗarme shi wajen da baban shi shekara 2, da ruwa da iska da sanyi da komi na yake yi. To da ya gaya mini haka, sai na ce mai to da safe mu haɗu da shi zuwan ƙarfe 10. Zo na same shi, muka zo muka ga DPO, muka gaya mishi. Muka nemi a bamu 'yan sanda domin su zo a ga abin da ke faruwa. Bayan mun je kuma muka tabbata lalle abin haka ne, sai muka buga ya kamata a yi arresting ɗin wayannan matan. Nan ga lokacin mijin baya nan, an ce muna ya je an bursa. Aka yi arrest ɗin wayannan matan nashi guda uku, da shi kuma da muka zo da shi a police station. Bayan mun zo aka ga ya kamata yaron a kai shi wajen asibiti a diba lafiyar shi, saboda yaron baya da hankali maza a shi, dan da kashin ci da kashin dabbobi ko mici yake yi, kuma crawling yake yi, baya ma iya magana gaba ɗaya, ya koma kamar dabba dai. Bayan muka zo aka sa mishi drip, kuma aka ga ya kamata a yi referring ɗin case ɗin zuwa primary care center. To yanzu dai har yanzu muna a Sayayya, amma zuwa an jima za a ba mu takardar za mu je can a medical center. Kuma baban nashi ma an kamo shi a wajen hukuma yanzu haka. Abin da ke faruwa kenan gaskiya.
An ce mahaifin shi na nan, amma an ce uwar shi ta rasu. An ce ga hannun kishiyoyin uwar shi suke. Ga yadda hukuma ta gaya mana yanzu nan. Eh, amma da yake kuma gaskiya ba su kare da. Ka gani ko? Ka gani? Ka gani? Ka gani? Gani ko? Ka gani ko? Haka nake fama da shi tun ɗazu. Idan ya samu wani abu zai sa shi a baki, zai sa shi a baki. Bai da wani bambanci da dabba fa. Yadda ka san dabba ke rayuwa, haka shi ke rayuwa. Shi yanzu bai ko san ko da mutane shi ke ba yanzu. Yanzu ka ga yanda muka samu muka aske shi, ka ga yanzu rayuwar shi ta fara dawowa irin ta mutane. Allah Ubangiji. Ofisoshin da suka kama shi suka anguwar Badariya aka kawo shi. Sannan yanzu hukuma ta ɗauki mataki, ta ce sai ta kai iyayen shi kotu. Kuma maganar da suke yi kenan. An ce mahaifin shi na nan, amma an ce uwar shi ta rasu. An ce ga hannun kishiyoyin uwar shi suke. Ga yadda hukuma ta gaya mana yanzu nan. Eh, amma ba ka gani? Ka gani? Ka gani? Kaga hannun shi. Kaga hannun shi har ya canza, ya koma kamar hannun agwagwa. Ka gani? Ka gani? Abin da ɗauka zai ce. Shi ne magana. Bai da wani magana in ban da shi magana. Bai taɓa magana ba tun shigon shi. Yanzu ka isko ya kyau fa ne, yanzu ka isko lahiya.
Gaskiya abin akwai tashi hankali. Kuma ya kamata a ce mutum duk irin wannan abin ji da kanshi. Dan mamar shi ta rasu ba shi ya sa a mai da rayuwa cikin wannan yanayin ba. Saboda na tabbatar da washe nan ba za mu shi wannan abin ba. To abin gaskiya ya muni ƙwarai, kuma ya kamata mutane su yi imani. Da rashin imani ya yawa. Ban ɗauka mai imani zai yi wannan abin gaskiya. Akwai tashin hankali. Ina ganin abin sai da kuka da hawaye. Abin ya ban tsoro, hankalin ya tashi sosai. Uwaye su bi duniya a hankali saboda ɗahiya da ake gaban shi ba. Gaskiya uwaye su kiyaye da wannan abu. A ba yara hakkinsu. Allah sauka, ina ganin shi abin da zan faɗa a kai.
A jama'a, kamar yadda kuke gani a yanar gizo, muka samu wannan labari na wannan yaro da ainihin uwayen shi suka ɗaure shi, ko kuma kishiyoshin uwayen shi suka ɗaure shi tsawon shekara 2, inda yake yaron kowane irin abinci, kashin shanu da na awaki da na dabbobi duk ci yake yi.
Ainihin har hankalin shi ya gushe ga zama mutum. A bisa ga haka muka bi diddigin labarin har muka samu zantawa da ɗaya daga cikin waɗanda suka yi bi ainihin abin har suka samu kama uwayen shi yaron da mahaifin shi da kuma waɗannan kishiyoyin nashi, inda muka zagaya kuma ainihin asibiti domin mu tabbatar da cewa mun samu ganin yaron domin mu ainihin tabbatar da abin da ke faruwa. Bayan mun kare wannan hira ne sai muka je police station domin gana ma idanunmu ainihin uwayen wannan yaron, ko kuma in ce uban shi, sannan da waɗannan kishiyoyin nashi. Daga nan nake ci muku sallama. Suna na Abubakar Sadiq, dandalin siyasar Kebbi, Kebbi Social Media ita ta kawo muku wannan rahoto. Alhamdulillah.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu, za ku same su da ɗumi su.